Mai saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma. To dai aka ce ranar wanka ba a ɓuyar cibi, sannan kuma aka ce rana ba ta ƙarya. Sanarwar da muka dinga yi muku cewar za a fafata a cikin shirin nan na Soyayya Ruwan Zuma tsakanin ƙungiyoyi na masoya, wanda muka yi wa suna gasar ƙungiyoyin masoya a karo na biyu kuma zagaye na farko. To a yau za a fara a cikin wannan rana ta 1 ga watan Janairun shekara ta 2020, wanda sabuwar shekara muka shigo kenan, kuma muka fara shirin Soyayya Ruwan Zuma da wannan sabon salo, sabon tsari. Sunana Nura na Kowa da nake jagorantar shirin Soyayya Ruwan Zuma har kullum. Kamar yadda muka sanar, ko in ce sanarwa ta gabata, a yau a ainihin abokan karawa na farko za su kasance a cikin wannan shiri, inda dai na farko muna tare da ƙungiyar YKC Nation, waɗanda za su kara tare da Arewa Musician Association. To a yanzu dai muna tare da wakilin ƙungiyar YKC Nation, wato Abdulsalam Mu'azu Usman, wanda aka fi sani da Lagireto. Lagireto, muna maka maraba da shigowa cikin wannan shiri.
Barka dai.
To da fatan ka shigo cikin lafiya.
Lafiya ƙalau insha
Kuma a shirye kake ko na ga alama? Na ga alama dan tamkar ka rena so ma, ko baka rena so ba? Lagireto, kana ma soyayya kuwa?
Ina soyayya sosai, sosai da sosai ina soyayya.
Kuma mai daɗi?
A gaskiya ta wata na yi ta daɗi kuma na yi wata ban ji daɗi.
Ka ce ka ɗanɗana kalolin so ma kenan.
A na ɗanɗana gaskiya.
Kuma shi yasa ma gashi nan zaka wakilci ƙungiyar, ko shi yasa ma suka turo ka ka wakilce su. A ba mamaki tunda ka ɗanɗana kowace ɓangare, ka sanya soyayya take, kuma zaka wakilci wannan ƙungiya a batu na gasa da za a yi a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma.
Gaskiya na ɗanɗana. Insha Allah.
Wannan gasa dai muna yi ne, ko in ce manufar wannan gasa ita ce domin ƙara ƙulla zumunci tsakanin mu Arewa Rediyo da dukkanin masu sauraron mu, sannan kuma da ƙulla alaƙar ƙauna ko zumunci tsakanin ƙungiyoyi na masoya waɗanda suna nan da sunayensu iri daban-daban, kamar ƙungiyar soyayya a shafin Facebook da kuma waɗanda suke shafin WhatsApp, suna nan iri daban-daban. To shine za mu ɗan yi wannan wato takara domin mu ƙara sada zumunta tsakaninmu da ku da kuma iku iku ku 'yan ƙungiyoyi. Da fatan wannan salo kaga ai yayi.
A gaskiya wannan salo yayi sosai.
Dama kai mabiyin shirin Soyayya Ruwan Zuma ne?
Eh, su ina bibiyar Soyayya Ruwan Zuma shirin sosai.
Na'am, to kuma ba mamaki idan za a ce ma a baka dama ka yi bayani akan shirin, kana da abin cewa.
A ina da abin cewa.
To, kasancewar abin da za mu yi a yau, kun dai je mu ɗan taɓa alli tsakaninmu da shi, mun ɗan yi hira don a ɗan samu nutsuwa. To yanzu za mu shiga batu na wannan gasa, ko in ce wannan takara da ka tsaya.
Wannan takara.
Ban sani ba ko kai za ka zama shugaban ƙasa ma a wannan takarar. Abin da za mu tambaya, mai sauraron mu, da fatan za ku buɗe kunnen ku ku saurare mu ƙalau, domin ku da kuke ji a wannan dare, ku za ku yi alƙalanci bisa hujjojin da mutum zai bayar ga tambayar da aka yi masa, ko kuma a'a, rashin ba da hujjoji masu ma'ana da za su kare kambun tambayar da aka yi masa. Adadin ƙuri'ar da kuka bashi shine zai iya bashi damar ci. Sannan kuma mu ma a nan za mu yi la'akari da irin hujjojin da ya bayar da kuma irin zaɓen da aka yi, saboda ta yiwu watakila hujjojin mutum bai taka kara ya karya ba, kai kuma watakila ka zaɓe shi ba mamaki saboda wani dalili, to wannan zai iya janyo mar ma watakila kora, ko ba haka ba? Ba wai hakan ake nufi ba. To kamar yadda na ce muku, muna tare da Abdulsalam Mu'azu Usman, wanda aka fi sani da Lagireto. Lagireton waƙa ne ko?
Eh, Lagireto.
To muna maka maraba lale. Lagireto, tambaya da zamu yi dole tunda batu ake na so ko soyayya, da su zamu fara.
Na'am.
Waɗannan abubuwa guda biyu su nake so. Tambayar da za ta je gare ka kai tsaye ta ce, menene so?
Na'am.
Menene soyayya? Sannan kuma yaya kowannensu yake?
Ok, to dai da farko ita soyayya ita aba ce wata ba ta taɓa yiwuwa tsakanin namiji da mace sai hali ya zo ɗaya ko kuma hali ya zo ɗaya. To sannan wannan abun takan iya yiwuwa. Saboda shi so ne, so wani abu ne da yakan kamu a jikin ɗan adam wanda baya sanin lokaci, kawai sai dai ga fir lokaci guda ya shiga, Ya kamu da wani abun, ya ji ma ba zai iya rayuwa da shi ba ko ba zai iya rabuwa abun nan ba, ba zai ma kawo cewa wannan abun ma zai iya rabuwa da shi ba.
ya ji ya kamu. To, yanzu ka yi mana bayani tsakanin so da soyayya ne. Ka ga dai muna so ka ɗan ƙara samun hujja, saboda za ka samu mintuna ne kusan guda 5 a bayananka. Ka ga yanzu ma baka ci minti 1 ba ma cikakke.
A gaskiya ban ci minti ba.
Saboda idan amma kuma idan hujjojin da ka bayar ko amsar ka ta gamsar, ka ga fa ni'ima, ka taimaka wa lokaci.
Na'am.
Batu So mu ji shi, watakila ka bambance mana so a karan kansa mu ji mazauninsa, ko kuma menene soyayya, tunda ka yi bayani soyayya ta yanda ka ce baya yiwuwa a gudanar tsakanin mutum biyu ba tare da an samu jituwa ba.
jituwa,
Sannan to yaya kowannensu yake? Za ka iya bambancewa so daban, soyayya daban?
Yauwa, shi so, shi wani abu ne da yake ginshiƙi ne, kuma gabaki ɗaya da shi a soyayya ma in dai ba wannan abun gabaki ɗaya baya tafiya. Saboda shi so wani abu ne wanda ya kasu daban-daban. Kaga in ba tausayi a cikin tausayi duk shi yana kawo cikin soyayya. Kulawa. Hankali kaga tana buƙata duk wannan a cikin soyayya. To in dai ka samu wanda yake da wannan, to dole a lokacin da ba ma ka ji ma, ba za ma ka san lokacin ma da aka ji ka kamu da wannan abun ba. Saboda irin haka ya faru da ni.
Na'am. Na'am.
Na zo na kamu da soyayya ma ya zamto ban iya ji ban gani da wannan yarinyar. Gabaki ɗaya na haukace da wani. To tun daga lokacin na gane so gaskiya wani abu ne da yake da, yana da wuyar sha'ani lokacin da ka zo baka samu wannan abu.
Na'am. To, wannan hujjojin naka a wannan tambaya ta farko ya isa? Mu je tambaya ta biyu?
Yi tambaya.
To, dama biyu za a yi. Tambaya ta biyu, abin da za mu tambaya ta biyu shine menene bambancin da ke tsakanin so da ƙauna? Sannan kuma shin ana iya yin ɗaya a bar ɗaya?
Ba za a iya yin ɗaya, ba a yin ɗaya a bar ɗaya, sai dai duka ka haɗa su, kuma daidai duk ka haɗa su. So da ƙauna. So da ƙauna duk ɗaya ne.
Babu bambanci?
Eh, ai bambancin so da ƙauna.
Saboda idan
So ƙauna ta fi so. Ƙauna ta fi so. Ai akwai wanda zai ce ba Eh, ba san shi ba, ni ba, da akwai wani lokaci da budurwa ce, ni fa ba son ka nake ba, ƙaunar ka nake.
abu biyu ne kenan.
Sai a daina cewa ai so ya fi ƙauna. Saboda ita ƙauna gabaki ɗaya, saboda so ka gane yanda ake faɗa so ya zama kamar ruwan dare a bakin mutane wasu. Kawai dan wani ya ce kawai ina son ki, ba wani abu bane. Shi ya mai da shi wani abu. Za ka ga wani bai taɓa zuwa ko zuwa mace zai yi ba zai ce yana ƙaunarta ba. Sai dai ya ce yana son ta. To ita ƙauna ita ambata ta ma sai mutum ma ya kai a soyayya ma da wani abu za ka ga ana ambata ƙauna.
Wato ba za a yi, wato idan mutum yana son mace, a karo na farko ma ba zai je da furucin ƙauna ba, sai da ce da so zai je.
wata Eh, da so zai je. To ita ƙauna gaskiya sai yadda ma ta kai da ni ina ƙaunar ki. So ko kana gani da ita ma ba ka iya rayuwa ba. Dole sai da ita.
Wato baka yarda da akwai wani bambanci ba. Kawai dai kusan abu ɗaya ne manufarka?
Kusa, eh, gaskiya, gaskiya kusa.
Dan ka ji tambayar menene bambancin da ke tsakanin so da ƙauna, sannan kuma shin ana iya yin ɗaya a bar ɗaya?
Gaskiya ba a iya yi a bar ɗaya.
Eh.
Ba a iya a bar ɗaya.
Can ka dunƙule su. Sannan kuma ɗaya baya yiwuwa tsakanin.
Eh, duka sai dai biyu.
Babu wani bambanci da za ka iya bambance su?
Bambanci shine ka ga abin da na ce maka bambanci. Shi so ya zama kamar ruwan dare ga bakin mutane. Ya zamto kamar ruwan dare. Dan ambata shi, eh, ka ga kamar ambata shi da wannan.
Eh, yadda ka faɗa
Ita kuma ƙauna. Ƙauna na faɗa maka shine mutum ya zamto kawai shi in ba kai ɗin nan ba. Kawai ina, in ba kai ba, in ba dai da gaskiya dai da matsala.
In ba, to, kana nufin ƙauna ta fi so zurfi kenan?
Ta fi so zurfi. Dan ni yanda na fi ma wannan daraja kalmar ƙauna akan so.
To, mai saurare kun dai ji bayanai daga bakin Abdulsalam Mu'az Usman wanda aka fi sani da Lagireto, ko kuma in ce Lagireton waƙa. A waɗannan abubuwa dai ga su nan ka ji, kun ji yanda ya ba da hujjojinsa da kuma bayanan da ya akan tambaya ta farko muka ce menene so, menene soyayya, sannan kuma yaya kowannensu yake. Tambaya ta biyu, menene bambancin da ke tsakanin so da ƙauna, sannan kuma shin ana iya yin ɗaya a bar ɗaya? Komai ya riga ya koma yanzu gare ku. Za mu ji gare ku, amma kafin sannan sai mun je ga ainihin abokin karawar nasa a ɓangaren wato Arewa Musician Association Ɗorayi. Sannan a wannan ne za ku yi amfani da, ko in ce za ku yi la'akari da hujjojin da kowanne ya bayar, bisa la'akari da hujjojin dan da ran da na yi bayani cewa na yi ba mamaki ba lallai ne abin ya yi wani daɗi ba, amma mu za mu yi amfani da hujjoji ne a ba da ƙuri'a. Dan kuma idan muka ji watakila kai ka fake da wani abu na daban, to za mu iya ganewa tunda abin ba ni kaɗai Nura na kowa nake gabatarwa ba. Da fatan dai kuna nan cikin ƙoshin lafiya.
To madalla, kamar dai yadda na sanar da ku cewar za mu ji ta bakin abokin karawar nan, tunda mun riga mun ji na ƙungiyar YKC Nation, yanzu kuma ga wakilin Arewa Musician Association Ɗorayi, wanda kuma wanda zai wakilce su a wannan rana shine Isa Bullet. Isa Bullet, ai sallama da masu saurare.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraro, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci.
Yau ga ka a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma, duk da dai watakila a lokutan da muke bukukuwan sallah kakan shigo a lokacin da muke yin gangami na mawaka.
Haka ne.
To yau ga ka kuma ka wakilci ƙungiya mai suna Arewa Musician Association Ɗorayi a cikin gasar ƙungiyoyin masoya karo na biyu da za a yi a cikin wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma, kuma ga ka a zagaye na farko.
Na'am.
To, tambayar da za a yi maka kusan tambaya ɗaya ce da wacce aka yi wa wancan ƙungiyar. Menene so, menene soyayya, sannan kuma yaya kowannensu yake?
To, a iya yanda na fahimta a zahirin gaskiya, idan aka yi magana akan so, nakan ce so wata halitta ce da Allah Subhanahu wa ta'ala yake kimsa ta a cikin zuciya. Cikin zukatanmu tabbas akwai soyayya.
Na'am.
So za ka ji shi a cikin zuciya cewa ka ga wani, wala Allah daga burgewa ko tausayawa, za ka ji ka faɗa da soyayya da shi. Za ka ji kana yawan damuwa da shi, kana son zama tare da shi, ya kasance cewa kusan duk wata mu'amalarka akwai shi wannan ɗin a ciki.
Na'am.
Yayin da ka fara jin wannan, tabbas ka kamu da so kenan a cikin zuciya.
To, ai an ce so, menene so, menene soyayya? Yawwa, sannan kuma yaya kowannensu yake?
Na'am. Sai magana akan soyayya. Yayin da ka ji wannan so ɗin, shine zai baka damar gudanar da soyayya kuma. Za ka samu wanda ka ji cewa kana son sa, ka sanar da shi ko ka tura a sanar da shi, ya dai fahimci cewa kana son sa, ko da ba gaya masa kai ba. Wala Allah akwai alamu da za ka ringa nunawa wajen isar da saƙon soyayyarka da kake a cikin zuciyarka da shi, zai fahimta. Kai ka san yadda za ka yi. Wasu sukan tura a faɗa, wani kuma ya je kai tsaye ya faɗa, wani kuma a alamu zai ringa nunawa ta yanayin kallo da sauransu dai makamantan haka. So yayin da ka sanar da wannan abun da yake zuciyarka ko kuma ka fara alamanta shi har aka fahimce ka, so daga nan sai soyayya ta fara shiga tsakani.
Idan na fahimce ka, wato so abu ne kamar na buƙata.
Na'am.
Sannan kuma soyayyar kuma shine wato alaƙar da ka ƙulla domin a gudanar da soyayya.
Gudanarwa kenan.
Na'am. To, shin an ce yaya kowannensu yake? Akwai ƙarin bayani akan wannan ko kuwa?
Eh, ƙarin bayanin bai wuce cewa shi so shi ne yake fara zuwa a zuci. Daga bisani kuma sai soyayya ta fara kasantuwa. So zai samu, daga nan sai gudanarwa, ita ce soyayya.
To, mai saurare dai ya ji ka, tunda kowa za a yi la'akari da hujjoji ne a ba da ƙuri'ar da za ta sa a ce wane ya tsallake ko kuma wane ya zauna a inda yake. Sunana Nura na Kowa, ina jagoranta wannan shiri na gasar masoya a karo na biyu, wato gasar ƙungiyoyin masoya karo na biyu a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma. Sai mu je ga tambaya ta biyu gare ka, Isa Bullet. Tambaya ta biyu take cewa menene bambancin da ke tsakanin so da ƙauna? Sannan kuma shin ana iya yin ɗaya a bar ɗaya?
To, a wannan gaɓa zan iya cewa tabbas akwai bambanci tsakanin so da ƙauna. Kasancewar shi so kusan mun fi ta'allaka shi da sha'awa. Idan na faɗa haka ina nufin kamar burgewa. Za ka ji kawai burgewa ta sa ka ji kana son mutum. So amma ita kuma tsantsagwaron ƙauna tana da bambanci da haka. Yayin da ƙauna take a cikin zuci, takan bambanta da so ta hanyar kasancewa shi so kusan yakan tsaya a baki. Mukan furta cewa ai ina so, ina so, ina so. Yayin da ita kuma ƙauna take zama kamar a aikace. Takan kasance ne ita ba iya faɗarta kawai ake ba, aikatawa ake. Misali, ina so, ina so zai kasance a waya, amma yayin da ƙauna take, za ka ga.
Na'am. A kana cikin lokacin ka, dan da akwai lokaci. A cikin lokacin ka kake. Tunda kusan mintuna 5 a ciki, har yanzu na ga baka ci ma minti 3 ko 4 ba. Tunda ka yi saurin ba da amsar ta farko.
Haka ne.
To ƙauna dai yadda na fahimta gaskiya a buɗe take, ita ce aikatau. Saɓanin shi so, me zan kira shi ne, kamar wasafau za a iya cewa a Hausance. Za ka ji kusan shi kusan kullum yana tsayawa bigire ne na baki cewar ina so, ina so ba tare da aiwatarwa ba. Amma ƙauna sai ka ta kasance a aikace. Nuna damuwa, tafiya mai nisa wajen ziyarar wanda kake so, da makamantan abubuwa da dama wanda shi kansa wanda ake so a kan nasa zai fahimci cewa lallai wannan fa so ne, lallai wannan kuma ƙauna ce.
A tambayar, shin ka fahimci cewar da akwai bambanci tsakaninsu? Sai ka fahimta za wato amsar ka za ta iya gamsarwa. Tunda ce aka yi bambancin da ke tsakanin so da ƙauna. Shin suna da ma bambanci?
Akwai bambancin gashi, shine shi so kusan ya fi tsayawa ne a faɗau. Za ka ji faɗarsa kusan ake yi. Ana so ne kusan saboda burgewa, sha'awa da sauransu. Amma ita ƙauna tana kasantuwa ne wajen aikatawa. Kaga duk wanda kake ƙauna kana son zama da shi, kana yin wasu abubuwa wanda yake a aikace yake tafiyan mai da cewa lallai kana son sa. Yanzu bari in baka misali ƙwaya ɗaya. Akwai kusan wata da na sani, na ji ina son ta. So da na ji ina son wannan baiwar Allah, gaskiya burge ni ta yi. Sai na fara gaya mata cewa ina son ki, ina ƙaunar ki, ina son ki. Sai na fara waya da ita, ina ce mata ina son ta, ina son ta. Kullum ni dai a hakan dai da nake cewa ina son ta, gaskiya a hakan nake tsayawa. So ina nan tare da ita, sai kuma Allah ya haɗani da wata daban, sai ita kuma na ji ƙaunarta nake. Da na fara gaya mata cewa ina son ta, ina ƙaunarta, ina ƙaunarta, sai na ringa takawa ina zuwa inda take. Sannan kuma duk abin da na san zai sa ta farin ciki ina ƙoƙarin in gudanar da shi.
Kana nufin ta biyun ta fi shiga zuciyarka kenan?
Eh, ita ce.
Shi yasa kake ganin ta wuce matsayin so?
Yes, gaskiya ta faɗa ɓangare na ƙauna kenan.
To shin ana iya yin ɗaya a bar ɗaya?
Eh, tabbas ana yin ɗaya a bar ɗaya. Ta yanda kamar yadda na gaya ma yanzu misali, na ga wata da ta burge ni, na ji cewa ina son ta. So shi daga nan so ɗin, daga farin so sai kuma ƙarshe ya koma ƙauna. Amma ana yin ɗaya a bar ɗaya. Yayin da ka ji mutum kana son shi, iya wannan sha'awa ce da burgewa, za ka kawai ka tsaya akan matakin cewa son sa kake. Amma yayin da ka haɗu da wanda kake ƙauna, kake son zama da shi, za ka kana ta ƙoƙari, kana kyautatawa, kana kula da shi. So ka ga wannan an shiga ɓangare na cewa za ka iya yin so kuma za ka iya zuwa ka yi ƙauna da.
Na'am. To mai saurare, da fatan kun ji hujjojin da ya fito daga bakin wakilin Arewa Musician Association Ɗorayi, wato Isa Bullet. Isa Bullet, muna godiya. Za mu je ga masu saurare domin mu ji irin alƙalancin da za su yi a wannan zama da muka yi tsakanin karawarka da kai da Abdulsalam Mu'az Usman wanda aka fi sani da Lagireto, wanda shi Lagireto ya wakilci ƙungiyar YKC Nation, kai kuma Isa Bullet ka wakilci Arewa Musician Association Ɗorayi a cikin wannan gasar ƙungiyoyin masoya karo na biyu, zagaye na farko a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma. Sunana Nura na.